الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 7 ga watan Safar, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 23 ga watan 8 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Muna darasi na 9 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Zadul Mustaqni, wanda littafi ne da yake magana akan wato ibada da fiqihu da ya mutum musulmi zai gyara ibadarsa tun daga abin da ya shafi tsarki da alwala har zuwa ƙarshe. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya wuce mun tsaya ne akan bayani dangane da mazubbai, kwanukan da ake amfani da su wajen alwala na musulmi da kuma na kafirai. Menene hukuncin amfani da kwanan kafiri? Me hukuncin amfani da buta ta kafiri? Me yasa aka ce ta kafiri? Saboda suna shan giya. Me yasa kwanukan abincinsu? Saboda suna cin kare, suna cin naman alade. Watakila sun wanke, watakila ba su wanke ba. Kayan sawansu mun tattauna akai, libas. Mun yi bayanin shari'a dangane da amfani da kayansu, hukuncin sababbi da kuma tsofaffi. To yau malam ya ce wa tubahu aniyatul kuffari walau lam tahilla dhaba'ihuhum wa thiyabuhum. Anan za mu tashi, mun fara bayani akai. Ya halatta yi amfani da kwanukan kafirai ko da kuwa yankansu bai halatta ba, wa thiyabuhum, haka suturarsu ma ya halatta yi amfani da shi, amma bayan mun sharhi da bayani irin wani irin sutura ne za yi. Wala yathuru jildu maitatin bidibaghin wa yubahu isti'maluhu ba'da ad-dabghi fi yabisin min hayawanin tahirin fil hayati. Malam ya ce magana ta gaba shine magana akan fata. Fata ta dabba. Dabba kala biyu ne, ko dai rayayyar dabba ko dai matacciyar dabba, ko dai dabbar da take ya halatta a ci namanta ko dabbar da take bai halatta a ci namanta ba. Duka wannan akwai bayanan malamai dangane da hukuncin amfani da fatarsu. Fatar dabba ana yin buzu da shi, fatar dabba ana yin belt da shi, fatar dabba ana yin igiyar agogo da shi, fatar dabba ana yin riga da shi. Akwai rigunan sanyi da ake na fata. Fatar dabba ana huluna, akwai huluna ma na fata. Akwai kayan sawa na fata. Da haka shari'a ta yi magana akan wani irin dabba ne ya halatta mutum musulmi ya yi amfani da fatarta. Ya ce wala yathuru juldu maitatin bidibagh, fatar mushe ba ta tsarkaka dan an jeme ta. Wa yubahu isti'maluhu, ya halatta a yi amfani da ita fatar ba da dabghi, bayan an jeme ta, fi yabisin, amma a busasshen abu ba ma'a ba, ba abin da yake mai ruwa-ruwa ba, yana iya ɗaukar ruwa ba. Min hayawanin tsahirin, kuma fatar ya zama na dabba ce mai tsarki fil hayati, wato a raye. Za mu zo mu yi bayani dalla-dalla. Wa azmul maitati wa labanuha, sai kuma maganar kashi na mushe da nonon mushen dabba. Mushen dabba kashinsa a cire a yi amfani da shi. Mushen dabba a tatsi nonon jikinsa a yi amfani da shi. Wa azmul maitati wa labnuha wa kullu ajza'iha najisa. Da kashin mushe da nonon mushe da duk wani ɓangare na mushen dabba najisa, najisa ne. Ghairu sha'arin, amma banda gashi, banda gashin mushen dabba, banda gashin mushen tinkiya, banda gashin mushen akuya, mushen saniya, mushen rago.
Gashi wa nahwi da makamantansa, za mu yi bayani a baya. Wa ma ubina min hayyin fa huwa kamaitatihi. Duk abin da aka cire shi daga rayayyen abu, abu mai rai yana tafiya sai aka yanki nama a jikinsa, to bai da bambanci da mushensa. Kamar ya? Kamar naman saniya, wani ya ce ka saniyarsa ta yi ƙiba sosai, ta yi nama, bari je yanko na miya. Sai ya yanka, aka yi mata allura, aka sa mata magani, aka toshe wurin, ta ci gaba da rayuwa. Wa ma ubina min hayyin fa huwa kamaitatihi. Duk abin da aka cire daga rayayyen abu kamar mushe ne, ko na akuya, in dai nama ne aka balla aka cira, ko na saniya ko na raƙumi, ko da in ka ciri naman zai iya ci gaba da rayuwa. Yanzu misali idan ka je za ka iya yankan nama na miya na gasawa a jikin saniya, ka yi mata allura, ka sa mata magani, a sa hoda, ta ci gaba da rayuwa, kuma naman ya bulbulo. To me hukuncin wannan a shari'a da wani zai yi wannan? Wasu suna yi. Annabi ya ce mushe ne kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wannan ƙarshen wannan kenan. Sai ce babu listinja. Zan zo ne bayani, akwai sharhi da maganganun malamai zan zo. Alistinja'u, babin da ke magana akan a tsarkin ruwa. Akwai al-istinja'u, akwai al-istijmaru. Al-istinja'u tsarkin da ake amfani da shi da ruwa. Al-istijmaru tsarkin da ake amfani da shi da tsakuwa, tsarkin tsakuwa, tsarkin dutse kenan, ko tishu da ake sa a maimakon dutse. Malai ce yustahabu inda dukhulil khala'i, an so idan mutum zai shiga ban daki, qaulu ya ce bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Yayi wannan addu'ar in zaka shiga. In ka ce inda, ba sai ka shiga ba, kana ƙofar ban daki da butarka zaka shiga, ka ce bismillah, ka ambaci Allah, ka ce Allahumma ku a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, ina neman Allah ya tsare ni daga aljanu maza da kuma aljanu mata, shine al khubus wal khaba'ith. Wa inda al khuruj minhu, idan mutum zai fita daga banɗaki shi ma ya ce ghufranaka, yayi wannan addu'ar ya ce ghufranaka. Abin da ake nufi da ghufranaka, ina neman Allah ka gafarta mun, gafarka nake nema. Alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Addu'ar fita daga banɗaki kenan. Ghufranaka, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha, godiya ta tabbata ga Allah da ya fitar min da abin da zai cutar da ni, wa afani, ya kuma bani lafiya. An ce al'ada, abin da zai cutar da ni, duk wanda ya riƙe fitsari baya yi, in ya kai lokaci zai cutar da shi. Duk wanda ya riƙe ba haya bai yi ba, sai da kansa zai je nemi magani sai ya fitar da shi. To shi yasa annabi ya ce adha ne, cutarwa ne. Wa taqdimu rijlahu al-yusra dukhulan, ana so mutum ya gabatar da kafarsa ta dama in wato wal yumna khurujan, ay hagun kai ya fara gabatar da kafarsa ta hagun dukhulan in zai shiga ban daki, wal yumna khurujan in zai fito kuma ya gabatar da kafarsa ta dama. Aksu masjidin wa na'lin, sabanin masallaci, sabanin kuma saka takalmi. Sabanin masallaci, idan mutum zai shiga masallaci kafar dama yake fara gabatarwa, idan zai fita a masallaci kafar hagun yake fitarwa. Kaga in zaka shiga banɗaki ka gabatar da hagun, in zaka fito ka gabatar da dama banɗaki. Masallaci in zaka shiga ka gabatar da dama, in zaka fito ka jefa hagun a waje ka bar dama a ciki. Wannan shine. Haka kuma wani alin, haka wajen saka takalmi, sunna ne idan mutum zai fara saka takalmi ya fara sa kafar dama, silifas ɗin dama, kafar dama. Sunnar annabi ne in za ka sa takalmi ta dama ake sawa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, in za ka cire kuma ka fara cire tagun ka bar ta dama. Wa ba'duhu wa bu'duhu fi fada'il wastitaruhu wartiyaduhu li bawlihi makanan rakhwan. Wa bu'duhu fi fada'il, ana son mutum idan ya tsuguno, ya yi tsuguno a farfajiya a fili, shine fada, inda baban ɗaki ginanne ba, to ya yi nisa. Duk wanda zai yi tsuguno, zai yi bayan gida, in a ainihin a fili ne, to ya tafi nesa, shine sunna.
Kada ka zo gindin titi, duk wanda ya zo wuce a mota da ya ɗaga kai zai hango ka, ka saba sunna, ka saba shari'a. Da haka ka shiga can ka tafi shine sunna. Wastitaruhu, kuma ka suturtu, kar mutum ya je ya tsuguna a fili a daji, a fili yadda kowa zai gan shi. A'a, ka buya a bayan wani ɗan lamfu, ka buya a bayan wani kara, ka buya a bayan wani dutse, ka faɗa cikin wani ɗan kwazazzabo, ɗan rami, inda dai ba za a hango ka ba. Wannan fa shine musulunci. Wartiyaduhu li bawlihi makanan rakhwan, idan mutum ya zo yin bawali, irtiyad ya zaɓi ya sauka a wurin da yake mai taushi-taushi in zai yi fitsari, kamar wuri mai yashi, wuri mai jikawa. Ba a so mutum ya zo yi fitsari wuri mai tsandauri, shine saɓanin rakhau. In an ce rakhau, wuri mai taushi mai laushi, yanda in kai fitsarin zai ratsa ƙasar, zai ratsa yashin. Ba wai kai fitsari akan duwatsu fa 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 ya jike kai ya jike gefe ba, ko ka zo kai fitsari a tsandaurin kan ainihin wato inda in kai fitsarin zai dawo maka. Yanzu ko akan tayil ne, in baka iya yin fitsarin akan tayil ba, in tsaye da fitsarin kai, to abin da ya zuba sai ya bata maka kafanka da wandonka, sai dai in kayi dabara kayi hikima. Da haka shari'a take son in za a yi fitsari a yi wurin da yake mai taushi, shine makanan rakwan. Wa masuhu bi yadihi al-yusra idha faraga min bawlihi min asli zakarihi ila ra'sihi thalathan, wa natruhu thalathan, wa tahawwuluhu min mawdi'ihi liyastanjiya fi ghairihi in khafa talawusan. Wa masuhu bi yadihi al-yusra, idan mutum ya zo yayi bayan gida yayi tsuguno, ana so ya goge bayan gidan da hannun hagu, sai dai mai hannu ɗaya, wanda bai da wani hannu sai hannun hagu, bai da wani hannu sai na dama, kamar hannun ya karye ko hannun ba lafiya ko ya ma cire ko ya yi accident ko wani abu, kaga wannan ba yadda zai. Amma duk wanda yake da hannu guda biyu, to haramun ne ya cire bawali ya yi tsarki da hannun dama. Jama'a kula, a kula da kyau, ba a yin tsarki da dama, ba a goge dubura da tishu da dama, ba a goge gaba da dutse da dama, ba a wanke gaba na fitsari da dama, ballantana bayan gida da dama ba a yi. Idan faraga min baulihi. Sannan ana so abu na gaba shine ya yi amfani da hagun ɗin wajen riƙe asalin zakarinsa har zuwa ƙarshen zakarin, wato ya ɗan tatse shi. Shine abin da malaman fiqh suke cewa as-saltu wan natru, tatsewa da karkadawa. Me yasa? Saboda in akwai sauran fitsari ya fito. Me amfanin kadewa? Inda fitsari a gaban ka kade shi sau uku. Wa natru, natr shine karkadewa. Wannan akwai maganganun malamai sabanin abin da shi mai littafin ya faɗa, mun zo sharhi za mu yi bayani insha Allah. Wa tahawwuluhu min mawdi'ihi, ana so mutum ya canja wuri in yayi tsuguno fitsari ko yayi bayan gida. Wannan suna muku magana a irin da lokacin da babu banɗakuna na zamani. In mutum ya je ya tsuguno, to ana so ya tashi daga inda ya tsugunan ya ɗan matsa, liyastan jiya fi ghairihi in khafa talawuzan, ya je ya tsarki a wani wurin da ba wannan ba. Ma'ana yana cikin ladabi idan har yana jin kada ya ɓata ainihin wato jikinsa da bawalin da ya yi tsarki, ko kuma bayan gidan kana ƙoƙarin wanke bayan gidan kuma wani na ƙasa yana farfatso ma, kamar misalin idan gudawa ce ko wani abu makamancin wannan, ko kuma ɓacin hannunka ko ɓacin a ainihin wato jikinka. Wa atimadu ala rijli yusra, ana so mutum idan ya zo tsuguno ya ɗan karkata ta ɓangaren ƙafarsa ta hagu. Me yasa suka ce? Idan ya ba da dama ga babban wato gidan hanjinsa ya samu daman fitar da bayan gidan ya fita sosai. Wanda izo tsuguno ya ɗan karkata ta ɓangaren hagu yana yin tsugunan, to tsugunan ya fi fita. Ya fi a ce mutum ya zauna a irin kujerar nan ta zamani da ake ta zaman banɗaki dab haka, kaga wannan a haɗe yake, balance kai daidai kai. Amma ina shari'a ne ana so ka ɗan karkata sai ya fi fita cikin sauƙi in ka samu dama. To wannan kenan. Wa yukrahu dukhuluhu bi shay'in fihi dhikrullahi ta'ala.
An ƙi mutum ya shiga banɗaki da wani abu akwai sunan Allah a ciki. Agogo ne da sunan Allah, hularka ce da sunan Allah, rigarka ce da sunan Allah, kuɗin jikinka ne da sunan Allah, wane ne? Duk wani abin da yake mai sunan Allah ba a shiga banɗaki da shi, illa li hajatin, sai dai inda buƙatar haka. Kamar yanzu kaga magana ta Allah kuɗi, kaga ai akwai buƙata a shiga da su. Zaka ajiye su ne a waje ka ce bari ka je ka dawo. Idan har an rubuta kuɗi, an rubuta sunan Allah a jikin kuɗi, to kaga wannan haja ne. In ba haka ba kuma ka bar su a ɗakin kafin ka shiga. Amma dan tsare darajar sunan Allah, za mu yi magana akan darajar sunan Allah da kuma saka sunan Allah a cikin najasa, haɗarinsa. Shi yasa aka ce kar ka shiga banɗaki da sunan Allah. Wa raf'u sawbihi qabla dunuwihi min al-ardi, makaruhi ne ba a so mutum idan ya zo zai yi tsuguno tun yana tsaye ya ɗage rigarsa, ya ɗage wandon, kamar yadda mutum zai tsuguna sai ya cire wandon tun kafin ya tsuguna. Yau ai wani zai hango, duk wanda ya zo wucewa zai ga mazaunanka kafin ka tsuguna. Ba a son raf'u saubi qabla dunuwi min al-ardi, kada mutum ya cire kayansa, kar ya ɗanɗe rigarsa, kar ya cire wandonsa ko gajeren wandonsa kafin ya gama tsuguna. So ake kana tsuguna sai ka ɗan tsugunan sai ka janye wandon haka, sai ka ɗan tsugunan kafin ka fara sai ka naɗo rigar. To wannan shine zai sa kana tsaye ana kallon ka kana tsugunawa da suturar ka ka tsuguna. Kuna ganewa ko? Duk wannan ladabbai ne na yin tsuguno. Wa kalamuhu fihi, da yin magana a lokacin da mutum yake cikin tsuguno, shi ma wannan haramun ne, makaruhi ne, ba a so. Wa bawluhu fi shaqqin wa nahwihi, musulmi ba a so yayi bawali fi shaq. Me shaq? Kamar wani tsago, kamar in ka je gona ko ka je daji ko ka ga wani rami haka, ƙasa ta tsage, kar ka yi fitsari a ciki. Ko wani rami, ko ramin ƙaguwa, ko ramin maciji, ko ramin kurege, ko ramin mai duk wani abu da ka san rami ne, kar ka je fitsari ka saka gabanka ka tsula fitsarin a cikin ramin. Wata rana kana yi wani abu zai fito, kuma wannan abin in ya fito Allahu alam da abin da zai iya yi maka. Wataƙila ramin maciji ne, wataƙila ramin kunama ce, wataƙila ramin wani abu ne, kai wataƙila ma ramin aljanu ne. Aljanu ma suna yin irin wannan ramin su shiga. Da haka haram ne mutum ya ƙoƙari ya kiyaye kada ya rinka yin bawali a irin wannan. Wa masu farjihi bi yaminihi wastijmaruhu wastinja'uhu biha wastiqbalu an-nayyiraini wa yahrumu istiqbalu al-qiblati wastidbaruha fi ghairi bunyanin. Mala ya ce shafan gaban shi da dama haram ne, mutum musulmi ya taba gabansa da dama haram ne, kar yayi. Usman bin Affan ya ce tun da na yi wa annabi mubaya'a da wannan hannun ban taɓa taɓa sa hannuna na riƙe gabana ko gurin bayan gidana ba da shi, sai da hagu, sai dai inda buƙata ko da larura. Wastijmaruhu wastinja'uhu biha, tsarkin dutse da dama, tsarkin ruwa da dama haram. Wastiqbalun annayiraini, fuskantar rana da wata su ne annayiraini, rana da wata, ash-shamsu wal qamaru kenan. Ba a son mutum ya fuskanci rana da wata, duk zan zo ne bayani a sharhi. Amin. Wa yahrumu istiqbalul qiblati, haram ne a kalli gabar alqibla in an zo tsugunu, mutum ya kalli gabar yana tsugunu. Wastidbaruha, ko ya juya mata baya yana bayan gida, fi ghairi bunyanin, in dai ba a gini ba ne. In da gini, banɗakunan mu na zamani, banɗakin gidanka kaga akwai gini, to ko abin tsugunanka an sa yana kallon gabar yamma a baya, wannan babu damuwa. A wani ƙauli daga cikin maganganun malamai, wasu masu tsanantawa cewa suka yi ko na ginin nema a yi ƙoƙari kada a yi maka banɗakin ka ya zama yana kallon gabar ko yana bawa gabar baya. Duk da cewa wasu a wata mazhabar nan sun ce tun da an riga an yi gini, to ai wannan an tsare wannan alfarma ta gabar ɗin. Ina fata ana fahimta. Wa lubsuhu fawqa hajatihi wa bawluhu fi tariqin wa dhillin nafi'in wa tahta shajaratin alaiha samaratu. Wa lubsuhu fawqa hajatihi, haram ne ba a so ko makaruhi ne mutum ya zauna a banɗaki sama da irin sama da buƙatarsa. Ha, tunda ka gama tashi ka fita mana. Mutum ya zo yayi tsuguno ya gama, Masana ma suna cewa shi ke jawo basir. Mutum ya daɗe a tsugune, duburar ce take daɗa zazzagowa. Iya numfashinka duburarka tana daɗa zazzagowa. Duk wanda yake yawan zama in ya je ban ɗaki, ba wai da ya gama ya tashi ba, to sai basir ya kama shi. To Annabi ma ya hana wannan. Me yasa? Wurin fa aljanu ne. Me yasa? Wurin ƙazanta ne. Me yasa? Wuri ne na ainihin wato rashin zikiri da ambaton Allah. Me na zama? Amma yau ban ɗakunan mu na zamani har da telefon, har da air condition a wani wurin, har da kaza, har da kaza. Abun mamaki, kayan hutu sosai. Mutum ya shiga malam sai yadda ka san a ɗaki yake, wai zamani. Allah ya sauke. Za mu ci gaba da bayani daga baya insha Allah. Watata a wa bawluhu fi tariqin, haram ne yin fitsari akan hanya. Kawo mutum ya zo zai yi bawali, mota ta tsaya, bari yi fitsari, sai ya je samu kan hanya ko ta dabbobi ko ta mutane, kudu sai ya tsula fitsari. Haram, bai halatta ba. Wataƙila hanyoyin aljanu ne, wataƙila musulmi za su wuce, wataƙila wani zai zo abincin sai ya faɗi a kai, wataƙila wata dabba za ta zauna ta kwanta a wurin tana hutawa, kuma ana tatsan nonanta, nonanta ya kwanta akan fitsarinka. Ka daina yin fitsari akan hanya, ba a yi, ko ta mutane ko ta dabbobi. Wa zillun nafi'in, da kuma zillin nafi'in, inuwa mai amfani. Kar mutum ya je ya samu inuwa mai kyau kawai ya tsuguna ya fitsari. A'a, an ce aljanu da shaidanu ko aljanu suna zuwa su zauna su huta, kuma kai ba kai ba ma in wani ya zo wucewa hanya zai iya hutawa. Akwai halittun Allah, dabbobi suna iya zuwa su huta. To ka zo ka yi bayan gida a wurin ko ka yi fitsari a wurin. Ya ce zillun nafi'un, inuwa mai amfani. Akwai inuwar da ba ta da amfani, ma'ana inuwar da ba a zuwa wurin, inuwar da ba a amfanuwa da ita, wannan ba laifi in kai fitsari a ciki. Za mu zo mu buga misali insha Allah. Wata ta shajaratin, da ƙarƙashin bishiya, ba a fitsari ko bayan gida ƙarƙashin bishiya. Alaiha samaratun, musamman wacce take akwai 'ya'yan itace kamar mangoro ya nuna, mutum ya je ƙarƙashin mangoro ya zabga kashi, wal iyazu billah. Kanya ta nuna, ka je ƙarƙashin ta kai kashi. Gindin kaɗanya, gindin gwanda, gindin kaza, ba a yi. Wasu ce samara, alaiha samara, akwai 'ya'yan itace a kanta. To ko da babu 'ya'yan itacen, ai ana zuwa a kwanta a huta. Ai manoma suna zuwa su kwanta su huta. Yanzu ka je gonar wani, gindin mangwaronsa, ko da babu 'ya'ya, wataƙila in yi noma nan yake zuwa ci abinci, nan yake zuwa share ya sallah. Ka je kai mai kashi a wurin ko kai fitsari, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa yastajmiru bi hajarin, kuma ya halatta mutum ya yi tsarki da dutse. Kun san abin da muka sani, ana yin tsarki da dutse ko? Summa yastanji bil ma'i, sannan kuma ya tsarki da ruwa, duk wannan ya halatta. Wa yujzi'uhu al istijmaru illam ya'du al khariju mawdi'a al'ada. Ya halatta ka wadatu da yin tsarkin dutse kawai idan wurin ku ana yin tsarkin dutse. In lam ya'du al khariju, idan abin da ke fita din bai wuce mawdi al'adati, wurin al'adarsa ba. Yanzu misalin fitsari, akwai wurin al'ada, iya bakin gaban mutum yake tsayawa, amma zai iya yiwa wataƙila mutum ya yi wasa da gabansa ko ya fito fitsarin ya wuce ya taɓa inda ba inda yake tsayawa ba. Bayan gida normal yana fita ne iya inda ya fita nan ake wankewa, amma in bawali ne, idan gudawa ce ko na makamancin wannan, za ka iya ganin ta farfatsa har ta taɓa gefe-gefen duburan. To a nan gurin ba a wadatuwa da dutse kaɗai, li'annahu ada mawdi al'ada, ada mawdi al'ada, ya wuce wurin al'ada, ya shiga wani wuri. Da haka ana yin tsarkin dutse ne ana goge iya gaba, iya ɗan ramin fitsari. Ana tsarkin dutse na bayan gida, iya inda bayan gidan ya fito nan ne ake tsarkin dutse, ko kuma tsarkin tishu a maimakon dutse idan babu ainihin dutse ɗin kenan. Wa yushtaratu listijmari bi ahjarin wa nahwiha an yakuna Tehran munqiyan ghayra azmin wa rawsin wa ta'amin wa muhtaramin wa muttasilin bi hayawani. Malam ya ce sharadi ne lil istijmari idan an zo yin tsarkin busasshen tsarki kenan, istijmar bi ahjar, ayi da dutse, duwar watsu, tsakwarkwani. Shi ma tsakuwar ana son tsakuwa mai ɗan ƙasa-ƙasa, tsakuwa wanda yake tsotsar ruwa. Akwai dutse irin na kogi sumul sumul ɗin nan, wannan kai tsarki da shi ma za ga fitsarin yadda ya kabar shi haka zai tsaya yadda ya fito. To kenan ana son wanda in ka sa zai tsotsi ruwan. A kuma an ya kuna Tehran munqiyan, ya zama mai tsarki ne. Kamar ya mai tsarki, Kar mutum ya je ya ɗauko dutsen da wani ya yi tsarki da shi, shi ma ya tsarki da shi. Kar ka je ka ɗauko dutsen da ake fitsari a wurin, yanzu kamar banɗakin kasuwa inda ake tsarkin dutse. Akwai haɗari ma, haɗari. An tsutsula masa fitsari bayan ya bushe, kai kuma ka ɗauka ka goga gabanka. Za ka iya ɗaukar infection har ka mutu ba za ka rabu da infection ɗin ba. Za ka iya kamuwa da cuta ta zamani. Da haka dutsen da za ka yi tsarki da shi ya zama kai ka ɗauko shi, kai ka tsinto shi. Ba inda aka yi aka je, ka san akwai wasu masu tabarru'i da taɗawu'i, sai mutum ya je irin banɗakunan bakin titi ko kasuwa ya yi kayan duwatsu sai ya zuba su a wurin. Ga nan ana fitsari ga duwatsu, in ka gama ka ɗan goge ka tafi ka bashi a wurin. Akwai haɗari ƙwarai, kuma ya ma saba shari'a dan ba zahiri ba ne ba. An gane ko? Tsaftatacce, ba wanda yake yana tattare da ƙazanta da za ta iya cutar da gabanka ba. Dan akwai wanda za ga akwai ƙura, akwai datti, ka goga gabanka da wannan, ka goga duburarka da wannan, ai zai iya kama ka da ci, za ka iya kamuwa da wani ciwo. Ghairu azmin, ba a tsarkin dutse da ƙashi, kamar mutum ya ɗauki ƙashi ya katse duburarsa, ba a yi. Wa rausin, ko kashin dabba, kamar ka ɗauko kashin saniya busasshe ko kashin raƙumi dunkulalle ko kashin akuya ka ce ai ɗan ganye-ganye ne a ciki bari ka yi, ba a yi, ai ƙazanta ne. Wa ta'amin, ko ka samu busasshiyar gurasa, ko ka samu busasshen tuwo, ko ka samu wani abinci busasshe ka ce bari ka yi tsarki da shi, wannan wulaƙanta abinci ne. Wa muhtaram, da duk wani abu mai alfarma mai daraja, muhtaram, duk abu mai matsayi, kamar misalin takarda mai kyau, muhtaram ce. Kamar yanzu misalin rigar ka muhtaram ce, ka ce bari ka sa rigar ka yi tsarki da ita, sai dai in kwaɓe ta za ka yi ka wanke ta gaba ɗaya, sai dai ya zama wayanta. Wa muttasilin bi hayawan, da kuma wurin da yake mutum ya je ya yi bawali a wurin da yake ko kashi a wurin da yake makwancin dabbobi ne ko dabbobi suna wurin. Kamar me? Yanzu ka zo ka yi bayan gida a wurin dabbobi suke kwanciya, akuya ina ruwan sai ta kwanta akan kashin mutum, ana tatsan nononta, saniya sai ta kwanta akan kashin ka. Ka yi fitsari a cikin inda shanu suke haɗuwa ko dabbobi suke haɗuwa ko awaki, duk da su suna yin fitsari a karan kansu, su fitsarinsu halal ne tunda ana cin su, kai fa haram ne. Da haka wa muttasilin bi hayawani, wa yusannu qat'uhu ala watrin, wa yajibu al-istinja'u li kulli kharijin illa ar-riha, wa la yasikhu qablahu wudu'un wa la tayammumun. A ƙarshen babin al-istinja malam ya ce wa yusannu qat'uhu ala watrin, an so shi istinja'i ko istijmari din kayi shi wato wutiri, ko dai uku ko biyar, dan me? Wato dan saboda ka yi shi ba ainihin wato ɗaya ba. Sun fara irgawa duk da wuturi ɗaya ana so a yi da ɗaya, amma ɗaya ba lallai iya biyan buƙata ba, to ka yi da uku, ka yi da biyar, ka yi da bakwai, har zuwa ka ya samu tsarki. Wannan kenan. Wa yajibu al-istinja'u li kulli kharijin, duk abin da ya fito daga jikin mutum ta kofofin nan guda biyu wajibi ne a yi tsarki. Ko me inda ya fito, bayan gida ne, maziyi ne, wadiyi ne, wato kashi ne, a'a kashin jini mutum yayi ya zubar da jini ta dubura, kar mutum ya ce ai ba kashi ne ba, a'a in dai wani abu ya fito ta wannan hanya to a wanke. Haka gaban mata inda suke fitar da abubuwansu, shi ma in dai wani abu ya fito to sai an yi tsarki. Illar rih, banda iska, iska tusa, tusa kan ba a mata tsarki, ita in ta fita hutu ne dama. Wala yasihu qablahu wudu'un wala tayammum. Idan har mutum yayi wannan to ba shi da alwala fa, in ya fidda wani abu. Duk wanda yayi alwala sai ya fidda wani abu a cikin hanyoyin nan, to alwalarsa ta lalace kuma taimamarsa ma ta lalace. Wannan shine ƙarshen babun al-istinja. Wannan fassarar baki da baki kenan. To bari mu koma farkon karatunmu da muka tsaya jiya, sai mu dawo mu bi gaba-gaba inda akwai sabanin malamai sai mu faɗa. An fahimta? Malam ce wa tubahu aniyatul kuffari walau lam tahilla dhaba'ihum wa thiyabuhum. Wannan mun yi sharhi, mun yi bayani. Kawai yanzu abin da zan taƙaice mana magana akan kwanukan kafirai, suna da halaye guda biyu. Kwano, kofi, cokali, mazubi, plate na kafiri wanda ba musulmi ba yana da hali biyu. Ko dai ya zama sabo wanda ba a taba amfani da shi ba, Wannan fa yajuzu istimaluha, halal ne, ba sai ka yi tambaya ba. Sabon kwano, sabon cokali, sabon plate, sabon kwanon abinci na kafiri mai shan giya, mai cin naman alade da kare, ai kwanon sabo ne. To tunda sabo ne, kaga bai amfani da shi ba, gairu mustamal kenan. To wannan halal ne. Hali na biyu, ya zama ba sabo ba, ya zama mustamal, used one, wancan unused, wannan kuma used, an yi amfani da shi. To nan gurin malamai suka ce bai halatta a yi amfani da kwanan kafiri ba sai an wanke, saboda shakka, saboda rashin garanti akan sha'aninsu. Cokali ne kafiri ya baka, kwano ne, plate ne ya baka, ba mamaki an zuba naman alade a kai baka sani ba, ba mamaki an zuba naman kare a kai baka sani ba. Tunda mustamal ne, an yi amfani da shi, to kai sai ka wanke. Wannan shine ra'ayi guda biyu. In sabo ne ya halatta, in tsoho ne a wanke. To sai wai suka sake cewa malaman fiqh, to idan shi ya wanke maka fa, in ya baka ya wanke, ai ya wanke ya baka. Malaman farko suka ce ko ya wanke kar kai amfani da kwanon kafiri illa fi darura kawai. Kawai in dai kwano ne na kafiri, sai dai inda larura. Wannan qaulun ne min aqwalil ulama na farko kenan. Zance na biyu suka ce a'a, in dai an tabbatar da tsarkin kwanon kafiri, an tabbatar babu najasa, babu ƙazanta a ciki. Ku kula da bayanin da zan yi yanzu da hujjojin da zan kawo na halaccin amfani da kwanukan kafirai ko mazubban kafirai idan an tabbatar da tsarkinsa da lafiyarsa, ba a da shakka akan tsarkin shi, a zahiri an gani. Waɗannan malaman suka ce a'a, maganan ma cewa sai da larura, suka ce a'a, suka ce kawai ya halatta saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu ya ci abinci a cikin kwanon kafirai. Hadisin Imam Ahmad, kwano ne na kafirai aka zuba annabi abinci ya ci. To kaga ashe ya halatta. To amma masu bayani suka ce eh, ai ko annabi ya ci ne ya tabbatar da ba datti a ciki, ba kazantar su a ciki. To amma dai yana nuna mana me? Ba laifi ba ne abokinka a kemis, abokinka a kasuwa, abokinka a ofis yana da kwanukansa yana amfani, ko kuma ka je hotel na sai da abinci wanda ba musulmi ba, masu mu'amala da waye da don muna zuwa mu ci abinci a wurin arna, muna zuwa ƙasashen su muna cin abinci. Wannan fikihun yana da kyau musulmi ya sani. Shin ya halatta ka je gurin su ka ci abinci ko bai halatta ba? Aka ce annabi ya ci abinci a kwanan kafirai. Akwai wani hadisi na Imam Bukhari wanda kun san hadisin, sai dai kawai ba a fiye fidda fikihun cikinsa ba. Ka san akwai akan karanta hadisi ba lalle kuma a duba fikihunsa ba, sai a wuce kawai, a ɗauki ma'anarsa kawai a wuce. Yanzu wata bayahudiya, hadisin Bukhari ne, wata bayahudiya ba ta ɗauko guba ta sa a cikin nama ta kawo annabi ya ci ba? Ai a kwano ta ɗauko ta kawo, kuma a gaban annabi, a gaban sahabbai ya ci, sahabbai ma suka ci, amma guba ne a ciki, bai san guba ba ne. To yanzu ba matsalar guban ce ta dame mu ba. Ha, ashe ya halatta kafiri ya kawo maka abinci a kwanan sakaci. Yanzu a nan gurin bayahudiya kafira ta ɗauko nama gasasshe ko soyayye ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta miƙa masa a gaban sahabbai, ya ci kuma ya musu bismillah, su ma suka sa baki, suka sa hannu. Shi Allah ya kaddara naman sai ya yi magana ya ce karkaci karkaci, ina da guba a cikina. Sai ya tofar, bai haɗiye ba, amma dai yawunsa ya taɓa shi. Abun mamaki a riwaya lokacin da annabi ya zo zai bar duniya sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ban gushe ba har yanzu ina jiyo zafin guban nan na naman da matan nan ta samu, yanzu zan mutu ɗin nan ina jin, ina tuno, ina jin raɗaɗin wannan gubar. A riwaya aka ce akwai sahabban da suka ci wannan nama su sun mutu saboda guba ne. A nan ya kamata ka kula, ashe duk wani babban mutum ya kamata ya san a ina zai ringa cin abinci. Duk wani mutum mai matsayi a cikin mutane Ba fa kowa ne zai ɗauko abu ya kawo masa ya ci ba fa. Ko a wajen taro ko a gida mutum ya turo wani abu haka kawai ba san waye ba, ko na sha ko na shi, a ce gashi daga waje aka kawo. Ka tabbatar daga ina ne. In ba haka ba, in kaga za ka iya shahada ka bar wa yaranka su ci su ta je ta kare musu, ba su. In ba za ka iya ba, je ka sa a zubar da shi in kana shakka. Musamman yanzu da zamani abubuwa suka lalace. Mala, akwai mutanen da manyan mutane ne, wallahi da abinci aka kashe su. Da abinci masu kawo musu abinci da su aka hada. Akwai wanda da wannan ruwan ka gan shi nan, za a iya zuba masa guba. Wannan ruwan ka gan shi gare-gare, wallahi ba za a gani ba. Ka san yadda suke yi? Nan suke bula nan, sai a samu allura, sai a tsikara masa, sai a ɗura gubar, sai ya shiga, sai diluting, sai a samu gam na ruwa fari haka, sai a goga, sai ya rufe. Za ka zo shan ruwa ne kana duddubawa ka gani ko an huda ko ba huda ba. Da haka da an kawo maka shi da sanyinsa a firij, ɗauka za ka yi ka sha kawai. Buƙatar da ake yi, ake buƙata a kanka, kana sha zancen ka ya ƙare. Ko mai sayan abinci a kasuwa, mutum da yake babban mutum ne mai matsayi mai daraja, yana tura siyo mai abinci a kasuwa. Wa yake siyo mai abincin? Kuma ina ne ake siyo abincin? Ka mai da hankali, ka kula, ka kula. Yau a gidanka ma za a zuba maka abinci a sa ma guba, sai ga mutum ya mutu. Kwanan nan wani likita yake gaya mu, wani mutum a gidansa fa, mai aikinsa ne kawai ya zo ya yi wa zogalensa feshi, irin feshin kwari ɗin nan, feshi. Ba sani ba, kawai matarsa ta tsinka aka gyara aka musu kwaɗo da daddare suka ya ma sha ruwan zogale. Ka san yanzu shan ruwan zogale yana ƙara wai lafiya da nisan kwana. Wani ya ce wai in baka so ka mutu da wuri ka rinka cin zogale da ruwan zogale. Shi yasa duk muka lazimce shi, ai ba fashi. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ci ya ƙoshi, kwana suka yi sai a asibiti. Wani ma a gidan sai da ya mutu. Me ya kashe shi? Wannan gudawar, wannan gubar. So ana iya sa wa mutum abu a cikin abu ya ci ya mutu. In wani baya son ka ko wani ya ƙin ka ko a turo a kashe ka ma, ba sai an sa bindiga an wahala ba, sai ta ka kawai za a yi. Na ko apple, ga wani ma kamar yanzu irin apple ɗin nan, ba mutum yana zuwa taro a bashi apple ba, an girmama shi. Wannan apple tufa ɗin nan wallahi ana iya tsirkuma mata allura, a yi mata allura a huda, ai tsakiyanta akwai ɗan rami, to guban sai ya shiga kafin ka ci ya narke, kana ci shikenan zancen ka ya ƙare. Ko gwaiba duk ana yi. To ka san me wannan maganin sa? Azkar. Duk wanda ya tashi da safe, wallahi kafin ka fita kasuwa, kafin ka fita sana'a, kafin ka je wajen aiki, ka rinka azkar. Kuma kar wani a cikin ku irena kansa ya ɗauka wai shi ba kowa ba ne. A hakan da kake a banza ka tsole wani ko ka tsole wata ido, a hakan da kake ganin ka a banza. Wallahi nake gaya maka, kar wani irena kansa kawai, kowa ya tsare lafiyar shi, saboda kana da amfani. Da haka ya kamata duk mu kula. An kawo manzo Allah sallallahu alaihi ya ci, amma shi kaga Allah ya tsare shi, saboda wallahu yasimuka minan nas. Wannan ayar wallahu yasimuka minan nas, malaman tafsiri suka ce tana nufin Allah ya yi alƙawari bai zai taɓa barin wani ya kashe annabi yana raye ba. A kashe shi ne ko a harbe shi ko a yanka shi ko a me, sam duk abin da za a yi ba za a iya kashe shi ba. Ai Yahudawa sun kira shi a Madina suka ce muna gayyatar ka, ka zo kai mana sulhu a gidanmu. Ya kama hanya ya tafi shi da Sayyidina Abubakar, suka ba shi wurin zama ya zauna. Ashe sun shirya inda ya zauna din samansa akwai wani zabgegen dutse sun ɗaure shi, yana zaune a ƙasa, shi ba dubawa yi ba, da shi da Abubakar sun shirya kawai za su hangitso masa dutsen daga sama kawai idan ne shi kashe shi. Da ya zo zuwa sai ya zo da Sayyidina Abubakar, saboda wallahu ya asimuka minan nasi ta yi aiki. Malam yana zaune kafin su fara magana, kafin su yi abu, sai shi bari ya ɗan je nan gurin kamar zai kama ruwa. Ashe mala'ika ne ya ce masa tashi ga daga nan gurin, sun shirya za su kashe ka ne. Annabi ya fita, yana fita sai ya ce sahabbai ku shirya yaƙi ku zo sai mun kore su daga Madina, wallahi ba ku ba zama a garin nan yau. Sai da ya baza su ya tashe su gaba ɗaya. Malam duba izzatul islam. Amma mu yanzu sai dai a nemi sulhu ai. Ka isa? In ba ka ba su ma za su kore ka ma sai su tashe ka. Kenan duka wannan ku rinka kula a tarihi Yana iya yiwuwa a kashe wani mutum mai matsayi mai girma ta wasu hanyoyi daban-daban daban-daban, Allah kiyaye. To annabi ya ci. Ma abin da ya dame mu, matan nan ta kawo, bai ce an wanke ba a wanke ba, bai ce kaza ba, da ya duba ya gani kawai sai ya ci. Ina fata ana fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana wani Bayahude ya gayyace shi cin abinci. Bayahude ne ya ce ka zo ka ci abinci a gida. Annabi ya amsa gayyatarsa saboda siyasarsa ta zamantakewa, kuma ya je ya ci abinci a gidansa. Waɗannan hadisan gaba ɗaya ashe duka suna nuna mana in buƙata ta kama musulmi ya ci abinci a kwanon kafiri ba laifi ba ne, zai iya ci in ya tabbatar da ingancinsa. Ina fata na fahimta. To wannan shine abin da zan ƙara mana a karatunmu na satin da ya wuce. To sai maganar fata. Malam ce wala yafuru jildu maitatin bidiba. Mushe a wannan maganar ya ce in mushe ne, fatar mushe ka ɗauka ka jeme, to ba za ta tsarkaka ba sam. Amma ya halatta a yi amfani da ainihin fatar bayan an jeme ta. Shine ya ce wa yubahu isti'maluhu ba'da dabghi, bayan an jeme. Me amfanin jima? Cire warin fatar. Me amfanin jima? Cire duk abin da zai iya rubar da fatar. Yanzu fatar rago in an shimfiɗa ta ba ana katsewa, ana katsewa, ana jeme, ana wannan ba. To ana so a cire wannan da zai iya duk lawwasa shi ya ɓata shi da sauransu. Amma ana amfani ne da shi fi yabis, abin da yake busasshe, ba wai ma'e ba, ba wai abin da za a sa shi kamar fatar a rinka sa ta a ruwa ana sha ba. Ai in dai ruwa ne zai iya ratsa ta tunda muce ne. Ina fatan kuna fahimta. Amfani da fatar da aka jeme ta, ha? To ya zamanto fi ba fi yabis ne ba ma'e ba. To yanzu za mu yi bayani dangane da saɓanin malamai akan wannan matsala. Suka ce idan dabbar nan cikin dabbobin da ba a cin namanta ne, kamar fatan kare, kamar fatan jaki da sauran dabbobin da ba a cin namansu, kare, jaki, alade, ha, sai me? Doki. A doki ana cin doki ai. Ko ku ba kwa ci ana garin ku? Kar ku kawo mana magana doki yanzu muna gama karatun nan zaka ji ana mana raddi. Akwai hadisai da suka nuna halaccin naman doki, akwai rikici a cikin Musa lissafi a cikinsa. Kuna dai barin nama yana tafiya a banza kawai. To waɗannan fatar kare, fatar jaki, fatar duk abin da za ku iya bani a matsayin misali, malamai suka ce bai halatta ba a yi amfani da waɗannan fatun li'annaha najasatu ain, saboda ainihin najasa ne. Kuma najasatu ain a ƙa'idar fiqihu, najasatu ain la yumkinu tathiruha bil ma, ba a iya wato bidibaq wala bi ghairi kai, bai halatta a tsarkake najasatul aini da jima ba. Kamar yanzu ka samu naman kare ka ce bari ka je ka jajjeme naman kare, bari ka je ka daddafa ka wanke ka zubar da ruwan ciki ya zama mai tsarki. A'a, tunda ai najasatul aini ne, ainihin naman haram ne, da haka ba za a yi amfani da shi ba. Da haka fatar kura, fatar damusa, fatar zaki, fatar kare, la tahillu walau dubighat. Duk dabbar da take in a raye take ba a cin namanta, ko da mai aikin jima baduku ya je ya je mai ta, in dai fatar dabbar ba a cinta to haramu ne amfani da. Kamar misali belt ɗin da aka yi shi da fatar kare, belt ɗin da aka yi shi da fatar kura, belt ɗin da aka yi shi, balati da aka yi shi da fatar ainihin dabbar da ba a ci, ko aka yi takalmi da shi, ka zo ka yi sallah da takalmin, ko ka ɗaura beltin a jikinka, in dai dabbar nan ba a ci, walau dubighat li'annaha najasatu ayn. Kun ji magana farko? Tayyib. Yanzu wace fata ce najasa? Fatar dabbar da ba a cinta ko da an jeme ta. Alhayawanu allati la tu'kalu. Na biyu, idan dabbar ya kasance ya hillu aklu lahmiha ba, ya halatta a ci namanta, kamar mushen rago, Rago ne ya mutu amma mushe, tinkiya ta mutu amma mushe, ko kuma ma mai rai. Shi ma karen ko da ransa a ciro fatar kare, ba wai mushe ba, da ransa, fatar jaki a ciro da ransa, tunda dai ba a cin naman, haram ne a yi amfani da shi. To idan kuma ana cin naman fa, sai ta mutu, akuyarka sai ta mutu, tinkiyarka sai ta mutu, saniyarka sai ta mutu, kuma gashi fatar ta kuɗi ne, kuma ana amfani da fatar. To wannan falahmuha haramun, laman naman ne haram, saboda faɗin Allah hurimat alaikumul maitatu, Allah ya haramta muku mushe. Me yasa muka haramta cin naman wannan saniya duk da in tana raye muka yanka halal ne? Saboda ta zama maita, maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Duk abin da ya zama mushe ba a ci. Wani abin mamaki, kwanaki wani ya same ni, ɗan garin na musulmi matashi, wani ya nuna mashi, kaga wancan malam, duk ragon da ya mutu a unguwan nan ko tinkiya da ya mutu a unguwan nan wallahi baya barin sa. Hatta kai ga yanzu a bola ko a wurare in a unguwan nan in dai dabba ce ta mutu sai a ce wallahi ku binne ta, in ba ka wasu wallahi za su ɗauke ta. Ni da shi muka yi magana, ya ce wai dama malam haram ne cin nama? Ana ɗauka naman kare ne haram ko naman akuya ne, wannan naman jaki ne haram. Na ce yanzu kai tun da kake a garin nan baka taɓa sanin cewa in dabba ta mutu naman ta haram ba ne? Ce wallahi mu dai malam muna ci. Ya ce malam kuma na sha yankawa na kai wa masu tsire na bakin titi bila adadin, in na ga dama zan irga masu, kuma sun san mushe ne wallahi sai ya suke malam, sai dai akwai araha. Abin da ya kamata musulmi ku gane a nan, tunda akwai marasa tsoron Allah a cikin ku da suna iya ɗaukan dabbar ku da ta mutu matacciya su yanka su gyara ko su ci ko su je su ciro mahauci mara tsoron Allah, to ya kamata ku rinka binnewa ko ku rinka ƙonawa. Na sani akwai shekarar da 'yan hizba suka kama wani mahauci a wani wuri, ya yi ƙaurin suna, namansa akwai arha. Aka bincika, sai wani ɗan uwansa ya ce ku je ku bincika mushe yake ba ku, ɗan raina hankali, kuna ganin kamar sauƙi yake muku. Kuma wallahi da aka bincika ashe duk dabbar da ta mutu a kewayen nan shi ake kawa, ya je zuba mata ruwa ya gyara ta, kuna ya zo ya kafa ta tukuba, ka zo ka yi fakin da mota ka ce yanka mun na 3,000. Subhanallah. To kaga wannan yake nuna akwai buƙatar masu sana'a su zama suna da amana. Da haka idan dabba ta mutu ko kaza ta mutu, kaga kaji, na rantse muku da Allah ɗaya akwai masu ɗauke su, kat suke ɗauke su, fiffige su kawai su gashe su cinye. Ai shi naman mushen bai fa da wani bambanci da wanda aka yanka din a ido a gani, ba a ganewa. Kuma in ka zuba shi a tukunya rababbaka zai lafiya lauyin sha magi a wannan ɗauka zai. Tsoron Allah ne yake hana a ci shi, tsoron Allah ne yake sa ka ce a mushe ne wannan ba zan ci ba. Ha, in ka yanka shi din ma ai ya mutu. Amma me yasa mu za mu ci wancan? Saboda mun yanka, Allah ya ce mu yanka. Me yasa ba za mu ci wannan ba? Saboda ba a yanka ba. Mata hatfa anfihi, da kanshi in mutu. To ya kamata mutane su rinka kula, su rinka bubbunnewa, suna ainihin wato konawa, tunda ya riga ya mutu bai da matsala dan an kona shi. Hurimat alaikum almaitatu ita ce dalilin da ba ni sunan shi ya haramta a ci. To fatan jikinsu ma ai duk su ne, ai mushe ne. To amma me ya halatta mana mu yi amfani da wannan mushen? Ha? Saboda hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani cewa yatahuru yutahhiruhu al-ma'u wal kharzu, ruwa da bagaruwa tana iya tsarkake shi. Ma'ana annabi ya halatta a ɗauki fata ko da ta mushe ne, amma wacce ake cin dabbar a jeme ta, shikenan ta tsarkaka. Yanzu a nan bayan Allah ya hana mu, ya ce kar mu ci mushe, to sai sunna ta ware mana, amma banda fatar dabbar idan an jeme ta. Ita ma fatar saniyan, ita ma fatar akuyan in ba jeme ta aka yi ba, in ka ci ka ci haram. Ai ko kuma ba ni sunan shi, idan kai amfani da ita kai amfani da haram, ko kuma na buzu ko na makamancin wannan. Shi ma fa in an jeme din ba zuwa za ka ci fatar saniyar ba, dan kar wani ya je ce bari in jeme ta in je in gashe ta in cinye. A'a, Amfani ake da ita kamar shimfiɗa, kamar rataye wani abu, kamar ɗaurawa, kamar rigar sanyi ko lulluɓa ko na makamancin wannan. Ko babbake ta, ai mushe ce ai. Amma idan da ranta aka yanka ta aka babbake, kaga za a ci. Ayyuma ihabin dubiga faqad tahur. Manzo Allah ce duk fatar da aka jeme ta ta tsaukaka, wasu tsarkaka. Wasu malaman suka ce ayyuma ɗin nan ai hadisi yana nufin da wanda ake ci da wanda ba a ci, da fatar kare, da fatar kyarkeci, da ta kura, da ta waye, da ta zaki, da ta waye, ayyuma. Sai malamai suka yi masu sharhi suka ce a'a, abinda ake nufi alhayawanatu allati yubahu akluha. Annabi yana nufin duk dabbar da ya halatta a ci namanta ita ake nufi, in an jeme ta to ta zama mai tsarki. Ina fata ana fahimta. Akwai hadisin da ya zo la tantafi'u min al-maitati bi ihabin wala asbin. Wannan hadisin a ƙarshe an kawo shi bai inganta ba, amma hadisi ne wanda yake da'ifi, ba mai inganci ba. To sai maganar kashi, azmul maita da nonon mace, ai da nonon dabba. Kamar yaya kashi? Dabba ce sai aka fede ta aka ciro kashinta, najasa ne shi ma, li'annahu juz'un minha. Kamar kaza ta mutu sai ka balle ka ciro kashin, kamar saniya ta mutu sai ka je ka ce a buɗe ma kashin kai tanta kashin sa, shi ma mushe ne, li'annahu juz'un minha jami'u ajza'iha. Ina fata ana fahimta. Kamar ƙaho, kamar farce, duk najasa ne saboda wani ɓangare ne nata. Saboda Allah ya ce hurmat alaikum almaita, to amma an ce mana gairu sha'ar, banda gashi. Shi wannan ɓangare ne na mushen, amma shari'a ce ta ce banda gashi. Da ainihin wato gashin tsuntsu, kamar yanzu tsuntsu idan ya mutu, ina wannan gashinsa da ake ɗan ɗauka ana yin fiya-fiya da shi, gashin agwagwa, gashin waye da sauransu, rish ɗinsa, wannan babu laifi za a iya yin amfani da shi. Saboda me? Me dalili? Ai dabbar za ta iya rayuwa ko babu wannan gashin. Yanzu ɗan kaza kafin ya yi gashi ai tsirara yake. To rish kenan. In an ce rish, abin da baya hana a rayu. Yanzu da za ka samu kaza malam, baka yanka ta ba, ka fiffige ta gaba ɗaya, za ta rayu, za ta sha wahala amma za ta rayu. To sai shari'a ta ce gashi in ka cire shi ai zai iya rayuwa dabba. Wannan fuffuken nata in ka cire za ta iya rayuwa. To ya halatta shi kai amfani da shi ko da na mushe ne. To abinda za mu tsaya a ƙarshe, saboda ana ta nuna mun lokaci yayi, gashi kuma ba mu yi sharhin ba gaba ɗaya. Mutumin da kazarsa tana kwai, kazarsa tana kwai, kaza agwagwarsa tana kwai, zabonsa yana kwai, sai ta mutu. Ta mutu sai ce kai wallahi akwai kwai a cikinta. Sai aka farke ta, sai aka tarar da kwai a cikinta, lafiyarsa kalau. Naman za a ɗauka a jefar a ɗauki kwan? A'a, in dai ta mutu da wannan kwan a cikinta, ai shi ma kwan juzu'un ne minha, sara najisan, shi ma wannan kwan ya zama najisa, li'annahu mutawallidun minha, ai daga jikinta ya fito. Da haka duk kwai da aka samu na kaza ko na ainihin wato duk dabbar dai da take yin kwai, bayan ta mutu sai aka samu wannan kwai, to wannan kwai shi ma haramun ne, ba za a yi amfani da shi ba. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi akan maganganun malamai dangane da wanda ya je samu dabba ya yanki nama a jikinta ya je ya gasa ya ci, dabbar kuma aka yi mata allura ta ci gaba da rayuwa. Allah ya mana afuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.